Abin da ke kan yanzu kai Oga Boss, a hasashen ka yanzu ana ganin Hamster zai iya fitowa a 1B market cap. Idan ya zuwa 1B market cap, nawa price ke kama ko na ɗaya kenan? Dan wallahi ba ma duba adadin supply ɗin shi ba gaba ɗaya nawa ne. Ga masu wannan ciki.
Ok, so bari mu calculation, Oga Bash. Tunda kan wannan tambayar yau sai mun kwalkwale ta. Ga nan dai, kamar da kuka sani, supply ɗinsa da abunan ɗinsa. Hamster Kombat yana da total supply ɗin 100 billion and then circulating supply ɗin shi shine 64.3 billion. Ok, so idan Hamster Kombat ya fito a 1 billion, bari mu ɗauka 1 billion divide by 64.3 billion, mu kalli nawa kuɗin zai kama. Kun kalla? So like kamar a ce Hamster Kombat wannan ita ne market cap ɗinsa, that is $1 billion. Sai mai divide by ɗinta times 64 3, ina ga 64, 64.37, 64.37 billion. To sai mu kai shi 10 billion. Okay, so ga price ɗin abin da zai kama. Idan har ya zama Hamster yana da wannan market cap ɗin ta 1 billion, to market cap ɗin nan ta 1 billion dole za a raba ta ne ma 64 billion token. Idan aka raba ta ma 64 billion token, ga abin da kowannen su zai samu 0. Bari in sake lissafa nan yayi daidai kuwa. Bari mu ga. Ha, akwai alkhairi, muna cikin alkhairi. So ga abin da za a samu, za a samu 0.015 idan ya fito a 1 billion market cap kenan. Ok, za a samu farashinsa a 0.015. Ina fata an fahimci calculation. Bari sake yi ku gani. 1 billion, bari ku gani, unit 10, 100,000, 10,000, 100,000, 1 million, 10 million, 100 million, 1 billion. Ok, so wannan ita ne 1 billion. So mu ɗauka wannan ita ne market cap ɗin da zai samu. In ya samu 1 billion, sai a raba ta wannan market cap ɗin to wannan total supply ɗin coin ɗin, kowanne ka san zai samu kaso ɗaya daga cikin 64 billion ɗin, ai daga cikin wannan 1B ɗin. To sai mu raba ta, sai mu dividing ɗinta, divide by 6437 billion. Okay, sai mu tafi. Kun ganin ana nan 1000 ne, 10,000, 100,000, 1 million, 10 million, 100 million, 1 billion, 10 billion. Okay, so za ku ga cewa idan aka raba wannan 1 billion ɗin a kamar misali nan $1 billion ne, sai a raba wa mutane biliyan 64, kun gane ai, da miliyan 770, to abin da za su samu shine 0.055. Wannan shine in Hamster ya fito a $1, wannan shine estimate ɗin price ɗinsa. Okay, so sai mu ɗauka yanzu a ce wannan shine price ɗin Hamster Kombat. Za mu ɗauki wannan biyun ne, 0 biyun nan ne, 0.15 cent, 55, mu bar shi ma 0.155 cent. Okay, sai mu ɗauka 0.0, sorry, 0.0155 cent, sai mu times 100. Idan kana da Hamster Kombat guda 100 ya fito a 1 billion market cap, ga abin da zaka samu. Times 100, zaka samu $1.5. Idan ya kai 1000 fa, zaka samu dala 15. Wannan in ya fito a market cap ɗin dala biliyan 1 kenan. Okay, idan ya wanda yake da guda 1000 kenan. Wanda yake da guda 1500 fa, bari mu ga abin da zai samu. Idan ya fito a 1 billion market cap, zaka samu $23. Okay, so wanda yake da guda 2000 fa, bari mu ga abin da zai samu. Idan ya fito a 1 billion market cap, $31 za ka samu. Okay, so idan kuma Hamster Kombat ya fito a dala biliyan 2 fa, idan ya fito a dala biliyan 2, kaga za mu ninka farashin nan ne. Okay, nan gurin definitely zai koma like kaman za a samu 0.3 kawai, 0.31 zai koma. Wannan shine idan muka duba. Bari mu dan goge wannan abin, mu ninka farashin ku ga abin da zai bamu. Okay, times 2, mun kalla abin da zai koma 0.3. Idan Hamster ya fito a dala biliyan 2, ga abin da farashin zai kama. That's mean idan kana da Hamster guda 100 ya fito a biliyan 2, za ka samu dala 3.1. Idan kana da Hamster guda 1000, za ka samu dala 31.31 idan ya fito a dala biliyan 2. Ok, idan kana da dala guda 2000, Hamster ya fito a dala biliyan 2 market cap, za ka samu dala 62. Ok, so mu kaddara Hamster Kombat ya fito a dala biliyan 3.
Kaga kenan za mu yi wannan times 1 zai ba mu, okay, sorry, times 2 zai ba mu 0.06. Idan Hamster ya fito a dala biliyan 3, ga abin da kai za ka samu times kai mai guda 100, ga abin da za ka samu, dala 6. Idan kana da guda 1,000, za ka samu dala 62. Idan kana da Hamster Kombat guda 2,000 ya fito a biliyan 3, za ka samu dala 124. Ina fatan kun fahimci yadda calculation ɗin yake. So idan Hamster Kombat ya fito a dala biliyan 4, that's times 2, ya fito a 0.01, shine idan ya kai dala biliyan 4 a wannan farashin zai fito. So idan ya kai dala biliyan 4, mai Hamster Kombat guda 100 ga abin da zai samu, dala 12.2. Idan Hamster Kombat kake da guda 1,000, za ka samu dala 120. Idan kana da Hamster Kombat guda 2,000, za ka samu dala 248 idan ya kai dala biliyan 4 kenan. To yanzu abin da za mu yi a nan gurin shine mu ƙarasa mu je mu kalli market cap ɗin Catizen a yanzu da kuma market cap ɗin Dog a yanzu, sai mu sani. Duk da cewa Dog ya riga ya faɗi daga inda aka yi listing ɗin shi, amma mu duba na Catizen da aka yi listing ɗinta a kwana-kwanan nan, ok, saboda mu tantance mu ga cewa dala biliyan nawa ta samu a market cap ɗinta, mu ga ko da Hamster zai kai ta ko ya fita ko ya je rabinta. Ok, so bari mu gani. So kamar yadda kuke gani, ga market cap ɗin Catizen a yanzu wanda take yake buga dala miliyan 186. Ok, so zahirin gaskiya Catizen bata tara market cap ɗin da muka yi expecting ba, amma kuma wannan ba wani abu bane. Da yawan investors sun san airdrop da yake hannun 'yan baiwa yasa ba su zuba mata kuɗi ba, amma wannan coin ɗin zai yi daraja sosai da sosai nan da bull run da za mu shiga. Ok, so mu ɗauko Dog wanda aka yi launching ɗinsa kwanakin baya, shi ma mu kalli menene market cap ɗin shi a yanzu. Sannan kar ku manta, Catizen abin da ya sa ya kai kusan $1, supply ɗinsa is just 1 billion. Gaba ɗaya abin da suka sa a circulating supply, in ban manta ba, 30 something million ne ko nawa ne. So amma dai is just 1 billion ne. So saboda haka ba za ka haɗa shi da Hamster da ya kai 100 billion ba. Ok, so that's mean Hamster price ɗin shi dole zai shafi kusan 0 ɗaya ko biyu, amma dai yanda Hamster ya samu 1 billion, so yanda na muku calculation ɗin haka price ɗinsa zai zama. Idan ya samu 2 billion, na nuna muku yanda price ɗinsa zai zama. Haka idan ya samu 3 billion. So ga nan Dog. Ok, wannan Dog ne ko? So ga Dog. Dog abin da yake buga a market cap ɗin shi yanzu yana da 479 million market cap, wanda ina ganin shi ma ya kai kusan 2B. So muna kyautata zaton Hamster insha Allah zai yi kamar yadda yi koma ya haura shi. So wannan dai shine estimately da yanzu ba abin da zaka iya cewa akan wannan analysis din, sai dai kawai ka yi addu'an Allah ya sa Hamster ya fito a kamar dala biliyan 20 ko 30. Wannan analysis ne, amma in ya kai biliyan 2 ma ya yi ƙoƙari sosai da sosai. Wannan shine tun da ga Dog ma ina ga bai wuce miliyan biliyan 2.5 ba, in ma ya haura kenan. So idan Hamster ya kai biliyan 2 ya yi ƙoƙarin gaske, amma muna fatan shi ɗin ya fi haka saboda yana da ƙarfin community. Ok, Allah ya samu dace.